Mutum yana sallah, yana la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, ka ce mashi kafiri ne. Wannan haɗari ne mai girma. Haɗari ne. Ba dan ba zai yiwu a sami shirka ko aikin da shirka ne daga wanda ya ce la ilaha illallah ba, zai yiwu, zai yiwu. Amma idan ya zama mutum ya ce la ilaha illallah, amma sai musulmi ne, sai ya aikata aikin shirka, har a nan wajen ba sunan shi mushriki ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na a daidai wannan lokaci, barkamu da wannan lokaci. Na farko, wannan kadiya ta Prof Makari da na ga bidiyon nan na wasu sun saka shi a TikTok. Na farko dai kar ku zarge ni game da rashin cikan bidiyon, amma dai saboda wani ɗan ɗariƙa na ga ya saka a shafin shi a matsayin za ku ga gashi nan a title ɗin sun sa dafin izala. So a wannan kadiya da nake so ɗan yi, ina so ɗan yi tsokaci. Abin da yasa nake so in tsokaci game da wannan kadiya shine galibi na ga da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu wannan kadiyar ta abin da ya shafi kafirta mai cewa la ilaha illallah, wanda muna san ma shi Shehu Ɗayar Bauchi yana yawan cewa izala na kafirtawa, na kafirtawa. Wannan kadiyar mun sha tattauna ta a baya. To amma kun san lamarin ya zama in ba wai ta taso irin wannan abubuwan, muna da abubuwa muhimmai da muke yi na karantarwa da sauransu. But amma idan mun samu faraga kan irin wannan, mun san kuma sako zai isa zuwa ga waɗanda ake jahiltar da tunaninsu. To sai mu maza maza sai mu ɗauko irin wannan clip ɗin sai mu yi jawabi a kai. Kafirta wanda yake cewa la ilaha illallah cikin wannan jawabin nasa. Amma dai na gode da ya ce ba wai zai yiwu inda nake so wanda inda in ma akwai wani ƙarin jawabi da ya a gaba game da warware abin da nake so in faɗa, to kar a zarge ni, a zarge wanda ya yanko karatun. Amma maganar da ya cewa eh zai iya yiwuwa a samu wanda yake faɗin la ilaha illallah ya shirka, amma sai ce amma ba za a kira shi mushriki ba. To wannan jawabi ne wanda ya kamata a yi tafsilinta, wanda shine jahilcin da wasu suke samun kansu a ciki ta fuskan cewa ba a kafirta wanda yake ce la ilaha illallah. Amma ai mun ban manta ba, ai muna da tauhidi gida, wato akwai tauhidi na abin da ya shafi tauhidi uluhiyya da tauhidin rububiyya. To amma yanzu muka zo muka duba cewa mutane mushrikai ga yadda suka samu imanin su na abin da ya shafi yadda da wato abin da ya shafi ba su yadda a bauta ma Allah shi kadai ba, amma sun yadda cewa Allah shi ke halitta. Wannan din kamar yadda malamai suka faɗa cewa bai sa sun shiga cikin musulunci ba. Kamar ayoyi da dama malamai suka kawo, la in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardu wal ard man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Da ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, su ce maka Allah ne. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Kaga duk wannan abubuwa, wannan din imanin su da yadda da Allah din bai sa sun shiga musulunci ba, saboda kasancewar ba su yadda su bauta masa shi kadai ba. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To idan muka duba irin wannan kadiyar, to ba wai idan nassi ya zo kan matsaloli irin wannan baya nufin cewa su mutanen kaɗai ya shafa. A duk wanda ya shiga cikin irin aikinsu to nassin zai yi aiki a kansa. Shine duk musulmin da a yau ya zo ya ce ya yi imani, ya yarda la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, yana sallah, amma tare da haka yana shirka, yana tsibbace tsibbace, yana tsafi, yana sihiri. To kaga wannan la ilaha illallah wansa ba zai kuɓutar da shi daga shiga cikin wa'incan ɗin ba. Ma'ana la ilaha illallah wansa ba ta da amfani kenan. Yanzu babin kafirta shi yana nan kenan, za a kafirta shi. Sai dai a babin kafirtawan ne sai ake itibari. Tunda in an ce za a kafirta mutumin da shine wanda nake jawabin da shi aka yanke ko kuma iya nan ya tsaya, nake so ni kuma in bayyana wa mutane. Shine idan mutum ya ce ba a kafirta mai la ilaha illallah, ana kafirta idan har abin da yake da shi, tunda musulunci yana da abin da yake kulla shi, yana kuma da abin da yake warware shi. Ya rage naka ka gane me yake warware shi, me yake kulla shi. Kamar yadda shiga musulunci akwai abin, tunda akwai abin da yake iya shigo da kai musulunci, to ka sani akwai abin da yana iya fitar da kai. Imamu Zahabi a cikin littafin sa Al-Kaba'ir, an manta ba, akwai jawabin da aka kawo wanda ya wajen sama da wajen guda 20 kan kalamomi da wasu abubuwa da suke fitar da mutum daga musulunci, yana nan.
Nan na taɓa yin karatun a masallaci, karatun na nan muna da ita a laptop. To amma a nan idan mutum ya faɗi wata kalma da ya fitar da shi daga musulunci ya yarda, to sai aka ce to ba zai yiwu a ce mishi kafiri ba tunda musulmi ne asaliya, to sai an mishi iqamatul hujja, sai a mai izalatu shubha, an tsaye masa da hujja, wane eh abin da kake ɗin nan, an mai takariri kenan abin da kake, tunda Allah ya ce fa atarafu bi zambihim fasuqa min ashabi sa'ir, wato sai an mai takariri cewa ka yarda cewa wannan abin da kake ka san cewa shirka ne? Eh, na sani. To sai a tsamme da hujja. Idan ya ce ya sani, shin akwai shubuhar da yasa yake ɗaukan ta kaman ba shirka ba? To eh, to wannan shubuhar ita ma sai an kawar da ita, sannan sai a tabbatar mishi da kafircinsa. Amma abin da su suka gaza ganewa shine akwai wato takfirul wasafi, akwai takfiri ta wanda ake sifanta mutum a ce wani wato a ce a sifanta wasu gungu na mutane a ce duk wanda ya kaza kafiri ne. Sai mu ce duk wanda ya je wajen boka ya yarda da abin da boka yake kullawa kafiri ne, bisa nasin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bambanci kuma da za a ce wane kafiri ne ko kuma ƙungiya kaza an yi declaring nasa a matsayin wa kafirai. Kaga ba wanda yake wannan. Duk ma wanda yake wannan to dole akwai buƙatar sai ya bi wannan ka'idoji, tsayin musu da hujja da kawar da shi ba. To amma mu din da kuma takfiri wanda yake ta'ayini kenan, wanda ake ayyanawa a ce wani kafiri ne, kaga wannan din na ta'ayinin an ce wani kafiri ne ba a yin sa sai an tsayar da hujja, an yi kamatul hujja da izalatu shubha da abubuwa makamantan wannan. Amma wasafi sifantawa kan cewa duk masu kaza kafire ne, wannan ba wanda ya sai hana, kuma ba kafirta musulmi ne. So duk wanda ya irin wannan aikin to ya shiga wannan, dan baka kira sunan kowa, baka kira su ƙungiyar kowa ba. Wanda ita ce Qur'ani, usulubin da Qur'ani yake zuwa da shi kenan. So idan muka duba irin wa'annan kadiyar, to shine abubuwan da ba a buɗe musu sai a ce wai ana kafirta musulmi. To shi musulmin nan ko da yayi abin da ya fita daga musulunci, dole haka zai ci gaba da zama da cikin musulmai. Dan shi Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Bai yiwuwa haka kawai a gwamutsa mutane kawai a ce kowa duka ɗaya ne, har sai an tantance nagari da wanda ba nagari ba. To a irin wannan kadiyar ne wasu sai su riƙa cewa da an ce duk mai kaza kafiri ne, sai su ce ana kafirta musulmi. To a lokacin da ake kafirta musulmin nan an kira sunanka? Ba wanda aka kira sunanka, kaga ba a kafirta musulmi. Ana cewa duk mai aiki kaza, kamar ce dukkan mazinaci fasiki ne. Kaga a nan wajen mun kira sunan kowa, duk wanda ya zina to ya shiga cikin wannan. To shine abin da wasu da dama ba sa ganewa game da abin da ya shafi irin wa'innan abubuwa. To ya ce zai iya yiwuwa, AI jawabinsa zai iya yiwuwa a samu mutum ya faɗi la ilaha illa ya shirka, amma ce ba za a kira shi mushriki ba. Da wani dalili? Za a kira shi idan an mishi iqamatul hujja da kuma izalatu shubha da abubuwa makamantan wannan. To shine irin abubuwan nan ne da ya kamata su riƙa buɗe mabiyansu. To amma sai su riƙa cewa a'a, izala suke kafirta musulmi, alhali su kuma suna kafirta mata fuskan cewa mu maƙiya manzo Allah ne. Duk wanda aka mashi shaida da cewa shi maƙiya manzo Allah ne fa to babu imanin shi, babu musuluncin sa. Domin ƙin manzon Allah kafirci ne. Ƙin manzo Allah kafirci ne, tunda Allah ta'ala yake cewa wato ainihin qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai Allah ce fattabi'uni yuhibbukum Allah wa ati Allah wa ati rasul. Ba ma ƙin manzo Allah ba, ƙari izgilanci ma koyi wannan ga abin da ya shafi abubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na makamancin wani ya fita, yana iya fita da mutum daga musulunci. Duka wannan ana yi mana, amma shi wannan din ba kafirta musulmi ba ne. To irin wani abubuwan nake so wani lokaci a riƙa fito da su fili, saboda wa'inda suka jahilci abin ba karatu suke ba, illa iyaka irin wannan clip clip din da ake saka su a media, a TikTok da sauransu, suke ɗauka suke zuwa suna yin musulmai hukunci da shi. To mu dai abin da muke aƙida mu shine abin da muke gaya wa jama'a cewa ga kaza, ga ka'ida kaza, in aka bi ka'ida kaza sai a ce kaza sai ya zama kaza. To amma shi prof a wannan bayanin nasa, gaskiya wannan bayanin nasa akwai gyara a ciki, shine batun maganin cewa ba za a kira idan mutum ko da mutum na shirka ba za a kira shi mushriki ba. To ai sai ka kawo dalili, saboda haka kawai ba za ka ɗauko abu da molanka ba ka zo ka wannan ka jibge mutane ka ce dole su yarda da kai, saboda ai na farko ba kai aka aiko mana ba, na biyu kuma mas'ala ta aqida babu abin da ya shafi ijtihadi a cikin sa, tawfiqiyya ne.
Ta irin wannan ne nake jan hankalin mutane mu taka tsantsan, mu tsaya mai karatu, mu daina mayar da kanmu kamar dabbobi, ba mu san me muke yi ba. Wannan shine jawabin da nake so in yi.